Ta cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Asabar 6 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Jumada Sani shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa gwamnatin Kano na zargin 'yan siyasa da hannu a kama Muhuyi Magaji. Sanata Akpabio ya sake maka Sanata Natasha a kotu kan zargin ɓatan suna. Al'amuran siyasa na ɗaukar wani sabon salo a jam'iyyar APC ta jihar Kano. Ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa ƙasashen Musulmi sun soki Isra'ila kan shirin korar Falastinawa daga Gaza. Kasance tare da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Gwamnatin Kano ta tabbatar da kama Muhuyi Magaji Rimin Gado, tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar, a ranar Juma'a, inda ta yi zargin wasu 'yan siyasa da hannu a kamen nasa. Wata sanarwa daga ofishin kwamishinan shari'a Abdulkarim Maude ya ce jami'an 'yan sanda ne suka kama lauyan a ofishinsa da ke kan titin Zaria da misalin ƙarfe 5:30 na yamma, kuma suka tafi da shi hedikwatar su da ke Bompai. Kwamishinan ya siffanta kamen da abin damuwa sosai wanda ya yi kama da yanayin aikin soja. Ya yi iƙirarin cewa dakaru kusan 40 ne ɗauke da makamai suka je kama Muhuyi. Kwamishinan ya nuna cewa akwai yiwuwar lamarin yana da alaƙa da binciken da ake yi wa wasu manyan 'yan siyasa, in ji sanarwar. Karim Maude ya kuma yi kira ga rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi cikakken bayani game da dalilin kama Muhuyi. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya shigar da Sanata Natasha Akpoti ƙara a kotu kan zargin ɓata masa suna, yana mai neman ta biya shi diyyar naira biliyan 200. Sanata Natasha, mai wakiltar jihar Kogi, ta tabbatar da karɓar sammaci a shafinta na sada zumunta a ranar Juma'a, inda ta nuna jin daɗinta, tana mai cewa ta samu damar bayyana hujjojinta kan zargin yunƙurin lalata ta da ta zarge shi da shi a baya. "A yau 5 ga watan Disamba shekara ta 2025 na karɓi sabon sammacin kotu kan ƙarar diyya ta naira biliyan 200 da Sanata Godswill Akpabio ya kai ni game da ɓata masa suna da zargin lalata, a cewar Natasha. "Na yi farin ciki da Sanata Akpabio ya taso da wannan batu saboda kwamitin ɗa'a na majalisar ta ƙi amincewa ya saurare ni kan batun sakamakon matar Akpabio ta shigar da ni ƙara a kotu." A watan Fabrairu ta 2025 ne Natasha ta zargi Akpabio da neman yin lalata da ita bayan rikicin da ya ɓarke a tsakaninsu, wanda ya kai ga dakatar da ita daga zaman majalisar da tsawon wata 6. Al'amuran siyasa na ɗaukar wani sabon salo a jam'iyyar APC ta jihar Kano tsakanin ɓangaren tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Barau Jibrin. Batun ya ƙara fito da wagegiyar ɓaraka da ɓangarori biyu suke daɗe suna ɓoyewa ta fito fili. Ita ce takaddamar bayan-bayan nan da ta ƙaure a jam'iyyar game da ayyana wanda zai yi wa jam'iyyar takarar gwamna a zaɓen 2027. Bugu da ƙari, a watan Agustan da ya gabata an yi wani taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta APC a Kano, inda ba a ga Sanata Barau Jibrin da ƙaramin ministan gidaje Abdullahi Ata ba. Masu fashin baƙin siyasa na yi wa al'amarin kallon cewa da rikici ne da zai iya yi wa jam'iyyar illa a nan gaba. Da ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa musulmai da dama sun soki shirin Isra'ila na buɗe mashigar iyakar Gaza da Masar na Falasɗinawa da ke son fita daga zirin kawai. A wata sanarwa ta haɗin gwiwa da Masar da wasu ƙasashe bakwai suka fitar, sun ce matakin tamkar wani yunƙuri ne na korar Falasɗinawa daga ƙasar su. Ƙasashe sun yi kira da a buɗe mashigar ta kowane ɓangare na shiga da kuma na fita, kamar yadda shirin zaman lafiya na shugaba Trump ya tanada. A baya, Isra'ila ta ce za ta yi hakan ne kawai idan aka mayar mata da gawar mutum na ƙarshe da ya rage cikin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su a ƙasar Gaza. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da Instagram, duk a TNU Hausa.